Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani, ko in ce kamar da kuke gani, wannan riga ce ta waya iPhone. Zan ba ku labari wa na kafin in fara yin bayanin darasi na. Za ga wani lokacin babban gaye, ko in ce mu, za ga muna amfani da waya a normal, muna amfani da ita saboda gayu. Idan mun je dinner haka, ko in ce manyan yara sun je dinner, idan sun je dinner suna ta ƙoƙarin su cire kwabar waya. Bayan sun cire, suna nuna wayar su wace irin waya ce don a gane waya ce. Amma kuma da sun fito daga cikin waya, za kuma suna sa ta asalin suna sa a jihu. Saboda kun san saboda me? Saboda kwacen waya. Wani lokacin ma ba ma kwacewa za a yi ba, sai an ji ma ciwo, wani ma aka shi sun tallan a ɗauki wayar. So darasin da zan nuna mana yau, kamar da kuke gani, zan mana bayani akan wannan kwabar. Kamar da kuke gani, muna ta amfani da ita. Mafi yawanci mu masu iPhone muna amfani da wannan kwabar, alhalin ba mu san me take nufi ba. Abin da yasa na yi bidiyo har na sawo wasa, ko in ce nake nuna muku a dukkan wani abubuwa da kuke gani, ya kamata a ce mun tsaya mun san me take nufi kafin mu fara amfani da ita, ko kuma kafin mu fara siya. Kamar yadda kuke gani, wannan takwabar kamar za ta iya wuce 1000 a nan Najeriya, Najeriya ma a Kano za ta iya wuce 1000. Haka ake siyanta, mutane suke siyanta, suke amfani da ita. Muna kiranta Rainbow, amma asali ba haka bane. Abinda za ka yi, ka shiga Google Chrome ɗinka, ko in ce browser ka, kai searching ɗin LBTQ. Bayan ka yi searching, za ga me take nufi. Shine wannan tutar take nufi, ba Rainbow bane. Asali Rainbow ne, ko in ce asali zanen Rainbow ne. Za ga red da kala kala, wannan kala kala ne rainbow da Turanci kenan, haka muke faɗa. Amma kuma asali ba rainbow bane, asali na wata ƙungiya ne mai suna LBTQ. Saboda haka kai searching ɗin LBTQ, za ga me take nufi. Saboda haka ka gaggauta cire a wannan wayar ɗin akwai shi a wayar ka. Sannan kaga dan uwanka ma yana amfani da ita, ka ce ya cire saboda bata da amfani. Ya kamata a ce muna tsaya muna tunanin me za mu na sawa a waya ko a jikinmu. Saboda me? Mu fa ba kara zuba muke ba, muna da addini. Addinin mu kuma ya hane mu da mai kamanceceniya da waɗansu mutane ko da waɗansu ƙungiya wanda ba su dace ba. Kawai da mun ga ana gayu ko da mun ga ana abin yayi, kawai za mu je muna ta ƙoƙarin mu ga mun yi wannan abin saboda mu burge ko kuma saboda ya burge mu. Ya kamata a ce koya muka ga abu, muna tsaya muna tunani, ko muna tambayan malaman mu ko na gaba da mu, ko kuma muna searching. Ko ya kaga abu, kai searching din a browser, ko da a ce misali ka tambayi wani ba, za ka ga me wani irin wannan abu. Yanzu wannan bidiyon da na yi ne domin na tunatar da mu yan uwa da dukkan abokanai, ko in ce subscriber dina, akan cewa irin wannan logon ba shi da amfani. Ya kamata a ce ka cire shi. Idan kaga wanda yake da shi ma, ka ce ya cire wannan abun. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana liking, sannan ku yi mana share.